Wannan YouTube channel na Darul Fasaha TV. Sannan kamar yadda kuke gani, bidiyon da zamu gabatar yau bidiyo ne wanda zamu yi shi akan hanyar da zaka bi ka sanya wayarka ta yanda ko da ace mutum ya san password ɗinka na waya, so ba shi da damar da zai yi amfani da wayarka. Ka san akwai waɗanda misali zaka iya ajiye wayanka, sun san password ɗinka na waya, saboda haka za su ɗauki wayarka su yi wani abin da bai dace da ita ba, ko kuma ma su yi amfani da ita dai kawai dai su shanye maka caji. Ko kuma idan ka kai wayanka wurin caji, mai cajin ya san password ɗinka, idan yana so zai ɗauki wayarka ya yi wani amfani da ita. Saboda haka matuƙar kun biyo mu daga farkon wannan bidiyo zuwa ƙarshen sa, za mu nuna muku hanyar da za ku bi ko da a ce mutum ya san password ɗinka na waya, so ba shi da damar da zai yi amfani da wayarka. Saboda haka wannan yana kasancewa ne ta wani application mai suna No Touch. Saboda haka mu tafi yanzu zuwa Google Play Store domin mu ɗauko application ɗin mu ga yadda ake amfani da shi. So kamar yadda kuke gani, wannan shine Play Store ɗinmu, gashi nan mun buɗe shi. Saboda haka sai ka taɓa wurin searching. Bayan ka taɓa wurin searching, sai ka rubuta No Touch, wanda shine sunan application ɗin. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ya kawo mana No Touch. Kasancewar na taɓa yin searching application ɗin na ɗauko shi, sai ka taɓa No Touch. So ga application nan kala-kala ya kawo mana wanda suke da suna irin na No Touch ɗin. To amma wannan na farkon mai alamar ɗan yatsa, mai alamar hannu an ɗaga ɗan yatsa, shine application ɗin da muke magana yanzu. Saboda haka shi zaka taɓa ka yi downloading. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ne ya kawo mini open, ma'ana na riga na yi downloading application ɗin, yanzu haka yana kan wayata. Saboda haka kai in ka zo za ka yi downloading, za ka ga ko dai ya kawo maka install ko kuma ya kawo maka download. Saboda haka sai ka yi downloading ɗinsa. So yanzu bari mu buɗe shi mu je mu ga yadda ake saita application ɗin. So kamar yadda kake gani, bayan ka taɓa open, wannan shine fuska ta farko da application ɗin zai kawo ka. To kamar yadda kake gani, ga wani wuri nan an yi alamar kunnawa kamar yadda na gaya ma, sai ka kunna shi. To bayan ka ƙoƙarin kunna shi, ga wani rubutun ya kama: "Hello, please turn on the display over other apps screen to enable screen lock." So abin da ake nufi a nan shine akwai wani setting da zaka je settings wajen app ka yi, ta yadda shi ainihin application ɗin zai iya fitowa akan kowanne application a ainihin screen ɗin wayarka. Saboda haka domin yin setting ɗin yanzu bari mu je setting, sai mu saita mu gani, sai mu dawo mu ci gaba da ainihin setting ɗinmu. Da farko za ka nemo ina setting ɗinka. Bayan ka buɗe setting ɗinka kamar haka, sai ka nemo a yanda apps ɗinka suke. Ga yanda apps ɗinmu suke. Bayan mun buɗe shi, sai mu nemo ina ainihin application ɗin namu na No Touch ɗin. Yawwa, to kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne applications na ainihin cikin wayata. So saboda haka sai mu nemo ina shi application na No Touch ɗin. So kamar yadda kuke gani, wannan shine application ɗin da muka yi downloading na No Touch. Sai ka taɓa shi haka ya buɗe. So bayan ka taɓa shi, ga wani wuri nan an rubuta "Draw over other apps", sannan a ƙasan shi an rubuta "No". Saboda haka sai ka taɓa shi. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ya kawo maka wani guri da yake baka damar ka kunna shi, sai ka kunna nan wurin.
So bayan ka kunna, yanzu za mu koma mu ci gaba da ainihin setting na application ɗin. Sai ka ƙara kunnawa. So kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu haka ya kunnu, mun kunna shi. Saboda haka a ƙasa ga wani wuri nan an rubuta "Create unlock password". Saboda haka za ka taɓa shi ka yi creating password naka. To kamar yadda kuke gani, wajen creating password ya ce "You can create 2 to 6 digit password." Za ka iya ƙirƙirar password wanda bai wuce a ainihin nambobi guda 2 zuwa 6 ba. Saboda haka yanzu za mu yi creating password ɗinmu wanda bai wuce mu saka 1 2 3 4 5 6 ba. Wannan shine password ɗin da za mu ƙirƙira a wannan application ɗin. Saboda haka za ka taɓa alamar wannan ido ɗin domin ka ga lambobin da ka ƙirƙira, daidai ka sa su ko ba daidai ba ne. Sannan a ƙasa ga wasu zaɓuɓɓuka nan guda biyu ya kawo maka. Na farko ya ce "Don't ask password". Idan ka kunna wannan, yayin da duk kake amfani da application ɗin, ba zai ƙara tambayar ka ka shigar da password ba. To amma ba za mu yi clicking ɗinsa ba saboda mun san cewa ya tambaye mu mu shigar da password ɗin namu yana da muhimmanci. Zaɓi na biyu kuma ya ce "Disable lock during incoming calls". Yayin da duk ka sa wannan ainihin lock ɗin, so idan kira ya shigo wayarka, lock ɗin zai fita da kansa. Saboda haka wannan shi ma ba sai mun sa shi ba. Yanzu za mu taɓa update domin ci gaba da setting ɗin. 1 2 3 4 5 6. So kamar yadda kuke gani, yanzu mun riga mun yi creating na password ɗinmu. Saboda haka za mu ga yadda ake amfani da application ɗin yanzu. Wannan kuma da kuke gani wani guiding ne da shi application ɗin yake maka ta yanda za ka saita application ɗin yayin da ka buɗe shi. Saboda haka sai mu koma ainihin desktop na wayarmu. So kamar yadda kuke gani, a tsakiyan nan ga wani kwaɗo nan ya fito, ga wani application nan da icon irin na kwaɗo. Saboda haka domin kai activating shi wannan application ɗin, sai ka yi double clicking na application ɗin, ma'ana kai clicking ɗinsa sau biyu. So kamar yadda kuke gani, bayan mun yi clicking application ɗin sau biyu, idan ka yi ƙoƙarin ka taɓa ko'ina a wayarka, ba zai taɓu ba. So ko da a ce mutum ya san password ɗinka na waya, yayin da ka bashi a haka, gashi nan ya ganta wayan a buɗe take, amma in yayi ƙoƙarin yayi amfani da ita, ba shi da damar da zai amfani da ita saboda ka riga ka yi locking ɗinta. So sannan yanda ake unlocking shi wannan ainihin no touch ɗin, sai ka ƙara yin clicking a kwaɗon sau biyu. Tunda kamar yadda kuke gani, ga kwaɗon nan still yana wurin, kuma ko da ace ɓacewa yayi, idan ka taɓa screen ɗin yana iya fitowa, kuma kana iya jan shi ka canza mai wuri. Saboda haka sai muyi clicking ɗin ainihin kwaɗon sau biyu domin muyi unlocking ɗinsa. So kamar yadda kuke gani, na yi clicking ɗinsa sau biyu domin yin unlocking, sai gaya min cewa na shigar da password ɗina da na ƙirƙira. Saboda haka password ɗin da muka ƙirƙira a baya shi za mu shigar yanzu: 1 2 3 4 5 6. So wannan shine password ɗin da muka ƙirƙira a baya. Saboda haka sai mu taɓa unlock domin muyi unlocking ɗinsa. So kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu mun riga mun yi unlocking nashi, ko ina kake so zaka iya shiga a wayarka. Sannan shi wannan kwaɗo ɗin, kamar yadda na gaya muku, zaka iya jan sa ko ina ka kai shi A wayarka. Ana so dai ka kai shi gurin da zai kasance kamar ya ɓuya haka. Saboda haka wannan shine ya kawo mu ƙarshen wannan bidiyo namu. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.